أشهد أن محمد رسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمته وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicci mai komi mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Juma'a mai albarka, wadda ta yi daidai da, ina jin 1 ga wata ko? 1 ga watan 7, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda kuma wannan shi ya daidai da 12 ga watan 1, haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2024. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa a wannan majalisi nawa mai albarka a daidai wannan lokaci, ba don komai ba sai don ci gaba da karatun littafinmu na Alfiqhul Muyassar, wanda idan 'yan uwa ba su manta ba muna cikin Kitabu Siyam, kuma karatunmu na satin da ya gabata mun aje daidai matsala ta uku, akan ta insha Allah za mu tashi. Matsala ta uku, shafi na 162 ga nawa littafi. Mala ya ce, al-mas'alatu thalitha, aqsamu siyami, kashe-kashen azumi. Bayan mun yi bayani akan abin da ya shafi hukuncin azumi, yanzu kuma sai Mala ya ce mas'ala ta gaba ita ce da take magana akan kashe-kashen azumi. Azumi ba kala ɗaya ne ba, akwai kashe-kashen azumi. Sai Mala ya ce, as-siyamu qismani, azumi kashi biyu yake, kala biyu ne, wajibun wa tatawwu'un. Akwai azumin wajibi wanda dole ne ka yi shi, in ka yi za ka samu lada, idan ba ka yi ba kuma za ka huskanci azabar Allah. Akwai taɗawu'i wanda in ka yi za ka samu lada, in kuma ba ka yi ba, baka da komai na laihi ko zunubi. Ana yin sa ne kawai saboda neman kusanta ga Allah da kuma neman lada a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Mala ya ce, wal wajibu, shi wanda an wajibi, yanqasimu ila thalathati aqsamin, ya kasu kashi uku. Shi wajibin na farko kenan ko? To ya kasu kashi uku. Saumu Ramadan, na farko shine azumin watan Ramadan. Wajibi ne, farilla ne, Allah ta'ala ya wajabta ma al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yin wannan azumi. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Can kuma gaba ya ce, wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Don haka kun ga watan daga cikin azumin da yake wajibi akwai azumin Ramadan. Na biyu, saumu kaffara, ko kuma saumul kaffarat, azumin kaffara, wanda ka yi rantsuwa ba za ka yi abu ba, amma kuma sai ga yin abin shi ya fi alkhairi, sai ka yi kaffara. To daga cikin nau'in kaffara akwai ciyarwa, akwai azumi, akwai kuma tuhatarsuwa. An gane ko? Akwai kaffara na azumi, ka zo ma iyalinka da rana a cikin watan Ramadan da gangan, wannan yana wajabta ma yin azumi na kafara. An gane ko? Ko kuma azumi na ka kashe rayuwa ta ɗan adam, mutum wanda yake ɗa, mace ko namiji. To ko da ka biya diya ko an yafe ma diya, to shi dai wannan azumin na kafara Allah ya wajabta maka shi sai ka yi shi muddin kana da lafiya. An gane ko? Azumi na uku daga cikin azumin da yake wajibi ne a yi shine saumun nazari, wato azumin alwashi wanda kawwa alkawari wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kai da kanka ne ka ayyana ma kanka cewa idan abu kaza ya same ka, ko ka samu abu kaza, ko idan wani abu da kake tunanin zai faru ya faru, kuma yanda kai kake buƙata, lalle ka yi ma Allah alƙawalin za ka yi mai azumin kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 10 ko wata 1 ko wata 2 ko wata 3. Ka dai ayyana wata rana daga cikin ranaku ko wani wata daga cikin watanni, ko kuma wani lokaci daga cikin lokuta, cewa za ka yi ma Allah wannan azumin a dalilin wani abin da kake tunanin cewa zai tabbata, kuma Allah ya tabbata maka shi. An gane ko? To in ka ayyana wannan da kanka, to wannan wajibi ne. Shi kuma ka mutu, to wajibi ne ga 'yan uwanka su ramka ma wannan azumin. An gane ko? Azumin alwashi kenan. To wa'annan su ne nau'ukan azumi guda uku da suke wajibi, wanda kowanne daga cikinsu in ka yi za ka samu lada, in baka yi ba kuma akwai azabar da Allah ya tanadi akan rashin yin wannan azumin. Sai ma da ya ce wal kalamu huna yanhasiru fi sawmi Ramadan. Zancen mu a nan yanzu da muke bayani zai takaitu ne akan abin da ya shafi magana akan azumin Ramadan. An gane ko? Wa fi sawmi tatawwu'i, kuma zai yi magana ne akan ɓangare na biyu, kuma zai yi magana akan azumin tatawwu'i. Amma baqiyatul aqsami fata'ati fi mawadi'iha insha Allah ta'ala. Amma sauran kashe-kashen azumi da ba za mu ambata a nan ba, mala ya ce za yi zo cikin babubbuka ko mawdu'ai na kowanne daga cikinsu in Allah ta'ala ya yarda. Wata kenan kowanne daga cikinsu an yi mai babe, an yi mai mawdu'i na kansa a cikin wannan littafi. Amma dai a wannan babe ko a wannan kitab za mu yi bayani ne akan azumin Ramadana da kuma azumin taɗawu'i. Allah ta'ala ya taimake mu. Sai mana ya ce al-mas'alatu rabi'a fadlu siyami shahr Ramadan, falalar azumin watan Ramadan, falala garaɓasa, gwaggwaban sakamako da zaka samu a wurin Allah idan ka yi azumin watan Ramadan. Shine babu zai magana kai. Zai yi magana akan falala da garaɓasar da bawa zai samu idan ya yi azumin watan Ramadan. Wal hikmatu min mashru'iyyati sawmihi, da kuma hikima da tassa aka fallanta azumin watan Ramadan. Kamar yadda muka shayi ma 'yan uwa bayani, dukkan ibada daga cikin ibadodi da Allah ya wajabta a yi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta muna, lalle akwai hikimomi da Allah yake nuhi ga bayunsa wajen wannan umarni da ya basu. Sai dai yakan yi su iya fahimtar hikimar, yakan yi kuma hikimar wata ba sa ma iya fahimtar ta, hankalin ta wuce hankalinsu. An gane ko? To amma na adam, matsayinka na bawa, dukkan abin da Allah ya yi umarni ka yi, dole ka yi wannan aikin, ko ka san hikimar da ke ciki ko baka sani ba. To kuma yana yiwuwa a cikin abin da aka ce ka yi kuma a bayyana maka ɗaya daga ciki ko kuma wani abu daga cikin hikimomi da Allah yake nufi wajen yin wannan umarni da ya yi ko kuma wannan hani da ya haɗa bawansa. Da sai mana ya ce na farko shine fadluhu, falala azumin watan Ramadan, falala azumtar watan Ramadan, gara basa da zaka samu, sakamakon da bawa zai samu idan ya yi azumin watan Ramadan. Allah ya raya mu ya kai mu wannan wata mai albarka kuma ya ba mu lafiyar azumtar wannan wata. Hadisi daga Abi Huraira radiyallahu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce annabi ya ce, inji Abu Huraira, annabi ya ce man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban, duk wanda ya tsayuwar lailatul qadri, ya raya watan azumin Ramadan, kuma ya yi ƙiyamun laili a cikinsa, har a cikin ƙiyamun lailin ya dace da wannan dare na lailatul qadri, yana mai imani da Allah, yana mai lafiyayyar zuciya, ba shirka cikinta, ba kafirci, ba dukkanin wani abin da zai raba da Allah, lafiyarsa, zuciyarsa lafiyayya ce. An gane ko? Kalbun salimun ce. Wahtisaban, kuma yayi wannan tsayuwar daren na lailatul qadari yana mai neman lada a wurin Allah tabaraka ta'ala akan wannan tsayuwar da yake yi, yana mai imani kuma yana mai neman sakamako a wurin Allah akan wannan aiki. Bai yi tsayuwar dare ba don ya bada labari, bai yi tsayuwar dare lailatul qadari ba don ya je ya bada labarin cewa ai shi ma jiya da shi aka yi kiyamar laili. A'a, yayi ne kawai saboda imaninsa da Allah, yayi kuma saboda ya samu sakamako a wurin Allah. To manzo Allah ya ce wanda ya wannan, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta mai duk abin da ya gabatar na zunubansa gaba ɗaya. Kenan wannan daga cikin falalar Wannan wata na Ramadan, daga cikin falalarsa, a cikinsa ake samun wani dare wanda idan ka dace da wannan daren ka yi ƙiyamun laili a ciki, Allah zai gafarta ma zunubanka. Ashe kaga kenan wannan yana nuna mana falalar wannan wata mai albarka. Yace wa man sama Ramadana, dukkan wanda yayi azumin watan Ramadana, shi ma imanan wahtisaban, yana mai imani da Allah, yana mai lahiyayyar zuciya, yana mai cikakken tsalkake wannan aiki saboda Allah, wahtisaban, kuma shi ma yayi wannan azumin don neman sakamako a wurin Allah, bai yi ba kawai saboda ya ga kowa na yi. An gane ko? Akwai wanda zai yi saboda ya kowa na yi, sai ce to wani ba dole mu yi ba, tunda dai abin ya taho kowa da kowa. Ka kenan shi yana yi ne don mi? Saboda ya kowa da kowa ya yi, ba zai yiwu ya zauna shi ba zai yi ba. To kun ga wannan akwai gyara a cikin azumin nashi. Abinda ake so bawa ya yi aiki don neman yarda Allah, kuma don neman sakamako a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. To wanda ya wannan, annabi ya ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, shi ma an gafarta mai abin da ya gabatar na zunubansa gaba ɗaya. Wato ba ƙaramar hikima ke cikin a gafarta ma bawa aikin da ya yi na zunubi ba. Inda Allah zai barka da aikin ya kama ka da shi, duk lahin da ka yi yana na aje, babu abin da ka yi a karkare shi, da wallahi ‘yan kaɗan ne za su shiga aljanna. To amma saboda rahamar Allah da tausayin Allah a bayonsa, kana zunubi kuma sai Allah ya buɗe ma wasu ƙohohin da ya ce in ka yi wannan aikin zai gafarta ma wannan zunubin. Saboda Allah yana son mu da gafara, Allah ya gafarta mana. Wa anhu sallallahu alaihi wasallam, har ila yanzu dai an ruwaito hadisi daga Abu Huraira, yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace manzon Allah ya ce as-salawatul khamsu, salloli guda biyar da bawa ke yi wanda an musulmi, wal juma'atu ila al juma'ati, da kuma juma'a zuwa juma'a. Wannan ranar da muka gabatar da sallar juma'a zuwa wata juma'a mai zuwa, wa ramadanu ila Ramadan, haka nan ma gabatar da aiki a cikin watan Ramadan, Allah ya yi ma tsawon rayuwa har ka kai wani wata na Ramadan ya zo, Ramadan zuwa Ramadan, mukaffiratun lima bainahunna, wa'annan gaba ɗayansu abin da ke tsakaninsu yana karkare abin da bawa ya aikata a tsakaninsu. Idan Allah ya ƙaddarce ka da rayuwa a yau kai salloli guda biyar, to Allah zai gafarta ma kurakuranka kahin gobe kuma a fara shiga cikin wasu salloli guda biyar. Idan Allah ya ƙaddarce ka da yin sallar juma'a, ka gabatar da ibada a yau, to Allah zai karkare ma kurakuranka, zunubanka da ka aikata ƙanani, har zuwa wata juma'a mai zuwa. Haka nan ma wanda Allah ya ƙaddarta da yin ibada a cikin watan Ramadan, yana mai imani da Allah, yana mai neman sakamako a wurin Allah, to Allah zai karkare mai kurakuran da ya ɗauka zuwa wani Ramadan mai zuwa. Ashe kun ga wannan ba ƙaramar garaɓasa ce ba. Allah ya raya mu zuwa Ramadan mai zuwa. Sai mala ya ce amma idan shtunibatil kaba'iru, idan an nisanci mayya-mayyan zunubai, wannan garaɓasa da zaka samu ta Allah ya karkare ma kurakuranka daga juma'a zuwa juma'a, daga Ramadan zuwa Ramadan, daga salloli guda biyar zuwa salloli guda biyar, wannan ana magana ne akan ƙananan zunubai da bawa yake aikatawa kowane lokaci. Muddin kan nisanci mayya-mayya, kan nisanci ƙarya, kan nisanci zina, kan nisanci luwaɗi, kan nisanci sata, wa'annan ababe da ake kira kaba'ir zunub, mayya-mayyan zunubai wa'anda Allah ya yi alƙawalin bai gafarta su sai an tuba, to in kan nisance su Allah zai karkare ma wa'ancan ƙanani. Ai ƙananan ma musiba ce, an gane ko? To Allah ya sanya tuba akan wa'annan mayya sai ya gafarta ma wa'ancan ƙanani. Da haka ya ku bayan Allah, mu yi ƙoƙari mu nisanci mayya-mayyan zunubai, mu yi ƙoƙari mu ƙaurace wa mayya-mayyan zunubai waɗanda Allah baya son mu aikata. In muka yi wannan sai Allah ya karkare mana ƴan ƙananan kurakuranmu da muke aikatawa. Allah ya buɗe hanyoyi daban-daban ga bawa musulmi wanda in ya aiwatar da su lalle zai ƙara samun rahamar Allah kuma ya sama shi samu ainihin gafartawa zunubansa. Wannan hadisi shi ma malam ya kawo shi ne don ya kawo hujja akan cewa Lalle akwai falala, akwai garaɓasa akan abin da ya shafi yin wannan azumi na Ramadana. Sai malacci hada ba'du ma warada fi fadl siyami shahr Ramadan. Wannan shine sashen abin da ya tisgo wanda muka kawo muku a cikin babi da yake bayani dangane da falalar azumtar watan Ramadana. Wa fada'iluhu kathiratun. Malacci wallahi falalar wannan wata, falalar yin azumi a cikin wannan wata mai zuwa, mala ya ce wallahi falala ce mai yawa wadda ba ta iya lissafa, sai dai kawai a gaya ma kaɗan daga ciki, amma dai falalar mai yawa ce. To Allah ya sa mu dace da wannan falalar. Abu na biyu, mala ya ce alhikmatu min mashru'iyyati sawmihi. Menene hikima da tassa aka shar'anta yin wannan azumi na Ramadana? Ina abin da ake nufi, menene gayar abin da ake so bawa ya samu? Shara'a Allah subhanahu wa ta'ala as-sawma li hikamin adida wa fawaidin kathira, famin dhalika. Mala ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya shar'anta azumin watan Ramadan saboda hikimomi masu yawa da kuma fa'idodi da ake son bawa ya samu masu yawa. Akwai hikimomi masu yawa, in ji malam, wanda ba sa iya lissahuwa, sai dai a kama kaɗan daga cikinsu. Sannan kuma akwai fa'idodi, amfani da bawa zai samu na duniya da lahira. Akwai amfani na lahiyar jikinsa ma da zai samu, akwai amfani na sakamako da zai samu a wurin Allah tabaraka ta'ala. Domin malamai suka ce a cikin azumi akwai hikimomi na wanda za ka samu sakamako gobe alkiyama. Akwai hikimomi da za ka samu amma gangar jikinka idan kana azumin watan Ramadan, ko in kana azumin ma hususan gaba ɗaya. To sai mala ya ce, na farko daga cikin hikimomin da yasa aka fallanta azumin watan Ramadan, tazkiyatun nafsi wa tadhiruha wa tanqiyatuha min al-akhlaqir radi'a wal akhlaqir razila. Mala ya ce akwai daga cikin hikimomi shine tazkiyatun nafs. Ana so a tsalkake zuciya ko rayuwa ta ɗan adam ta hanyar aiwatar da azumin watan Ramadan. Bawa yake samun tsalkin rayuwarsa, Allah yana tsalkake mai rayuwarsa, yana ƙara samun kusanta zuwa ga Allah. Shi ko duk bawan da yake aikin da yake kusanta zuwa ga Allah, to Allah yana ƙara tsalkake zuciyarsa ne, domin ba a zuwa wurin Allah da zuciya wadda adda dauɗa a cikinta. An gane ko? To me ke wanke wannan zuciyar? Wannan azumin da kake yi yana ƙara tsalkake wannan zuciyar taka da rayuwarka, kana ƙara kusanta zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Wa tanqiyatuha min al-akhlaqir radi'a, da kuma ƙoƙarin tsalkake ta da wanke zuciya daga ainihin ababe da ɗan adam yake aikatawa waɗanda ba sa da kyawu. Wal akhlaqir razila, da ƙasƙantattun ɗabi'uka waɗanda Allah ba ya so. An gane ko? Shi sa kake ganin duk lokacin da watan Ramadan ya zo, manzon Allah yake gaya mana cewa shedan zai kwashe nashi da nashi, ko za a ɗaure shi gam, bai samun damar fuskantar ɗan adam, balantana haye kai shi ga aikin da zai lalata zuciyarsa, ya lalata rayuwarsa. Don haka watan Ramadan wata ne da Allah yake ƙara watan wanke zukatan bayunsa, yake ƙara kuma wanke rayukan bayunsa. Akan wannan, saboda akwai wanda a can yana ƙoƙarin ya ɓata zukatan bayan Allah, to sai Allah ya ɗaure shi saboda ku ƙara samun garaɓasar da ake son ku samu a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya gafarta mana. To akwai ɗabi'uka da ba su da kyawu, idan ɗan adam yana azumi, to sai Allah ya ƙara wanke rayuwarsa daga waɗannan ɗabi'uka. Shine sa aka ce in kana da azumi ba a yadda, duk da ƙarya haramun ce, cin nama musulmi haramun ne, to amma ya fi tsanani a lokacin da adam yake ɗauke da azumi. Don haka manzo Allah ya ce man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Yace idan mutum bai bar faɗin ƙarya ba ko ƙiran ƙarya, yana ɗauke da azumi kuma, manzo Allah ce to Allah baya da buƙata game da barin cin abincin da yayi da barin shan abin shan da yayi.
Ya bar cin abinci, ya bar abin sha, ya bar sha'awa. To wannan aikin da yi ya zama banza, saboda mi? Da azumin sa yana ɗaukar yana ainihin kalamai na ƙarya, na batsa, na barkata, waɗanda suke ƙara wato nisantar da shi daga Allah tabaraka ta'ala. A lokacin da ake son kuma, lokacin da yake ɗauke da azumi, ana son ya ƙara kusanta zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya gafarta mana. To shine sai malai ya ce da wannan ne zai ƙara samun tsalkin watan rayuwarsa da kuma zuciyarsa. Li'anna sauma, domin azumi, yudiqu majari shaitan fi badanin insan. Azumi yana ƙara kutunta magudanar shaiɗan a cikin jikin ɗan adam. An gane ko? Kun san saboda ɗan adam, manzon Allah ya bayyana cewa shaiɗan yana gudana cikin jinin ɗan adam, majarar dam, ma'ana inda jini yake gudana a nan shaiɗan yake shiga don ya ga cewa ya halaka da ɗan adam. To lokacin azumi, lokacin da bawa yake ɗauke da azumi, sai Allah ya ƙara matsar da wannan hanyoyi inda shaiɗan yake gudana a cikin jikin ɗan adam, sai ya zamanto bai samun walwala, bai samun jin daɗi, bai samun holewa a cikin watan Ramadan. Bal ma sai ga manzan Allah ya ce ɗaure shi za a yi, ya zamanto ba zai samu ikon watan tursa sama ɗan adam ba wajen aiwatar da sabon Allah. Don haka daga wannan lokaci sai a bar ɗan adam da rayuwarsa. Allah ya gafarta mana. Sai mala ya ce a lalle haƙiƙa azumi, saboda darajarsa da alhurmarsa, yudiqu, yana kutunta madari shaitan, magudanar shaitan, fi badalin insan, a cikin jikin ɗan adam, sai ya rufe hanyar, ya matsar da ita ta yadda bai samun walwalewa. Daga cikin hikima da ta sa aka ce ka yi azumi kenan. Abu na biyu, fi saumi tazhidun fi duniya wa shahawatiha. A cikin azumi akwai gudun duniya da kuma gudanar da don kai bawa ka gudani sha'awar da ke cikin duniya. Idan kana ɗauke da azumi, za a ga an cire ma son duniya gaba ɗaya, an sanya ma gudun duniya. An gane ko? Za ka ji babu abin da kake sha'awa illa abin da zai ƙara kusantar da kai ga Allah. To al'ada ce ta azumi, in kana ɗauke da shi Allah zai sanya maka tazhidud duniya, gudun duniya, ka ji komai ya hataranka illa kawai abin da kake nema a rahamar Allah da gafararsa. Kuma ya sanya maka gudun sha'awar duniya, ka ji dai babu abin da kake buƙata illa menene zai ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah, ka samu rahamar Allah gobe alkiyama. Wa targhibu fil akhirah, kuma zai ƙara kwaɗaitar da kai al'amarin lahira. Wa na'imiha, kuma zai ƙara ainihin watan kwaɗaitar da kai ƙoƙarin samun ni'imar ainihin lahira. Ya sa kai gudun duniya, kuma nan gefe ɗaya ya sa ma kwaɗayin lahira, kuma ya sa ma kwaɗayin samun ni'imar lahira. Duk wannan yana daga cikin hikimomi na azumi. Bawan da yake azumi saboda Allah, wanda ya tsarkake zuciyarsa saboda Allah, zai ji wannan a cikin rayuwarsa. Hikima ta uku, malaci as-sawmu yab'athu 'ala al-aqafi 'ala al-masakin. Shi azumi yana ainihin kai mutum ya ƙulla alaƙa tsakanin mawadaci da miskini da miskinai. An gane ko? Don wani bawa daga cikin bayinsa bai taɓa sanin abin da a yunwa ba, bai taɓa sanin abin da a ƙishirwa ba, in ba dan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta azumi ba wallahi. Malamai suka ce to yin azumin da yake yi a matsayinsa na mawadaci mai kuɗi mai arziki, wanda in ba na azumi ba ba zai zauna sai ƙishirwa ba, ƙila kullum ma ɗauke da faro yake. An gane ko? Da ya ji makoshi ne ya ɗan yi abin nan sai a ɗauko a sha. Wani za a gansu ga hannu, za a gansu cikin mota, za a gansu cikin ofis. To wannan jama'a shi in bar azumi ina san kishirwa? Eh?
Yanzu zai iya fahimtar bayan Allah da a cikin ƙauyuka suna fama da ƙishirwa, sai sun yi tahiyar kilomita 5 ko 10 su ciko jarkoki saman jakkai su kawo gida a sha ruwa. Yana iya gane wahalar suke yi, saboda shi bai ɗanɗaninta ba, bai san ƙishirwa ba. Sannan ɓangaren yunwa, bai san abin da a yunwa ba, bai san abin da an matsala ta yunwa ba, ba nan da Allah ya wajauta azumi ba. Saboda kowane lokaci abin da yake so na iya samu, ba ma sai ya ji yunwa ba za a kawo mai. Akwai abincin sahe, akwai abincin rana, akwai abincin dare, akwai sauran abintuka waɗanda yake buƙata. To kun ga in ba nan da hikimar Allah ba, ya ce a yi azumi, talaka ya ini da yunwa, mai kuɗi ya ini da yunwa, dattijo ya ini da yunwa, matashi ya ini da yunwa. To a wannan lokacin sai mawadaci ya gane lalle talakan da shi ba nan da ma ba ko magana azumi ba, irin wannan halin da yake ciki yanzu a azumi, ya sha ini so barkatai yana ini da irin wannan yunwat. To yanzu zai tausaya ma wanda a talaka. Kaga Allah ya ƙulla wata alaƙa tsakanin mawadaci da wanda a miskini. Don yanzu mai kuɗin shi ya ku zai gane yunwar da kake inda ita, wallahi ba ɗan ƙaramin ƙoƙari kake yi ba. Don haka zai sa ya tausaya maka idan kana cikin wannan halin, ya taimaka maka. Da wannan zai gane wane da yake inda ƙishirwa, duk da ma abin sha bai da, wallahi ba ɗan ƙaramin musiba yake cikinta ba. Irin wannan ya kamata a taimaka masa. Don me? Saboda ya ɗauki aikin practical. Allah ya sa ya ɗauki aikin practical. An gwada mai yunwa practical, an gwada mai ƙishirwa practical. To ita ce alaƙar da Allah yake ƙullawa tsakanin mawadaci da wanda an miskinai. Shine malam ya ce shi azumi wani abu ne da yake ƙulla wata babbar alaƙa tsakanin masakin da miskinai da ainihin masu kuɗi. Wa shu'uri bi alamihim, kuma zai ji yadda kai ka san, zai sanar da kai irin raɗaɗin da talakawa suke ciki. Yini ɗaya ne kai baka ci abinci ba, akwai talakan da shi ko ba watan Ramadana ba bai iya lissafa irin kwanakin da ya bai ci abinci ba. Ya ini da yunwa, abin da yake buƙata ma ya je ya bubbugo mi zai je ya samo ya kawo ma inda a cikin gida su ci, shi bai damu ba. Yana iya ini da yunwa, wallahi bai san ko da yawa, saboda shi tashin hankali ne abin da ya baro gida. To saboda addinin musulunci ya sanar da kai, kai mawadaci, halin da waɗannan bayan Allah suke ciki, sai ya ce kai azumi don ka san abin da a yunwa. Ya ce kai azumi don ka san abin da a kishirwa. Allah ya gafarta mana. Kuma ya ce kai azumi don ka san abin da a kamewa daga sha'awa. Wani na can saboda talauci, kai kana da matan amma an hana ma kusanta su ini ɗaya. To wannan can shi shekaru yayi bai kusance su ba saboda bai da halin da zai aure. To a nan ma an koya maka, an gwada maka dan ka yi tunani akan halin da wancan bawan Allah yake ciki. Idan kana da hanyar da za ka yi mai ka cire mai wannan damuwar, ka yi ƙoƙarin cire mai wannan damuwar. Allah ya gafarta mana. Allah akwai hikima, Allah akwai hikima. Inda kawai za a yi ta kiran mu a ce mu taimaka mu bayan Allah da a cikin jin yunwa, da a cikin jin kishirwa, in ba mu san abin da a yunwa ba, sai mu ga kawai kiran mu ne da aka ta yi, ba mu san menene yunwa ba. Amma saboda Allah ya koya mana, ya sanar da mu abin da a yunwar da kishirwar, sai ya ce mu mu yi azumi amma a matsayin ibada. To yana daga cikin abin da an manuhohi da hikimomin da ake so a tabbatar ma ɗan adam musulmi. Sai ma ya ce li'anna sa'ima, domin mai azumi, ya zuƙu alamal ju'i wal atishi, yana ɗanɗanar alam, raɗaɗin yunwa da ƙishirwa. Duk wanda ya ɗauki azumi zai huskanci, zai ɗanɗani raɗaɗi na yunwa da ƙishirwa, amma ya daure ya hankuri. To ɗaukar su, ya san su, ya fahimce su, wata hikima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa'annan ababe guda uku malai ce su ne kaɗan daga cikin hikimomin da ya sa aka fallanta azumin watan Ramadan. Shi da yake wajibi ne, shi wancan na sunna Na taɗawu'i, ai wannan ma in ka ga dama baka yi, balantana haka san abin da ke cikin yawan ba. Wannan duk haka yana yi, to yana yi ne saboda imaninsa ya kai, ina neman kusanta zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Mas'ala ta biyar, shuruɗu wujubi siyami Ramadan, sharuɗa da suke tabbatar da wajabcin azumin watan Ramadan. Kamar yadda muka ce, idan ba ku manta ba, dukkan abin da malam yayi babi a kansa, abu na biyu da zai kawo mana shine sharuɗan tabbatar da wannan aiki. Saboda ba aikin da ke tabbata Allah ya karɓe shi sai ya cika sharuɗa ne fa. In ba ku manta ba, mun yi sharuɗan sallah, mun yi sharuɗan ainihin zakka, mun yi sharuɗan aikin hajji da sauran ire-iren su duka mun yi bayan sharuɗan su. To shi ma wannan azumi yana da sharuɗan da yasa aka ce azumin watan Ramadan wajibi ne. Sai ka cika wa'annan sharuɗa za ka yi azumin Ramadan. In baka cika wa'annan sharuɗa ba, to azumin ka ba na Ramadan ne ba, ba dole ne ba. Sai ma da ya ce yajibu siyamu Ramadana ala man tawafarat fihi shuruɗu taliya. Ba musulmi ba, shi ba a wajabta mai azumi ba. Wala yasihhu siyama min al-kafir. Azumi baya wajaba, azumi baya inganta min al-kafir, daga kafiri. Shine fala yajibu, bai wajaba. Wala yasihhu siyam, azumi bai inganta min al-kafir, daga kafiri. Domin shi Allah yana karɓa aiki ne daga mi? Daga wanda zuciya ce take da imani ne. Innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Sai daga wanda yake jin tsoron Allah, wanda adda lafiyayyen zuciya, wanda ta kumshi imani da Allah. Shi ko kafiri bai imani da Allah ba, don hakan aikinsa ko yayi mardudun ne, za a mai masa da abinsa. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Kuna son aikata kenan. Balantana ai wannan ibada tana daga cikin ibada da su ma sun kai kyama, saboda sun fi kowa rashin hankuri da yunwa. An gane ko? Don haka tun farkon ma da su yi azumi. Allah ya taimake mu. Ko wani bawan Allah da ya musulunta wata shekara ana masallaci, kuma sai ya ci karo da daidai yana musulunta azumin watan Ramadan na zuwa, ga zafi ga kishirwa. Shine muke hira shi, ya ce wallahi bai taɓa fahimtar musulmi ba ɗan ƙaramin ƙoƙari suke yi ba, wallahi sai da ya musulunta ya azumin ga, saboda ya tabbatar da azumi in babu imani ba zai yi azumi. Yanzu na ya ƙara sara ma musulmi da yan musulunta ya yi azumin kuma, saboda ya yi cikin tsananin zafi, ana cikin ƙishirwa da yunwa. Allah ya gafarta mana. To shine musulunci kenan. Li'anna siyama, domin azumi ibadatun, ibada ce, wal ibadatu la tasihu min al kafir. Ita ko ibada wadda ta karɓi sunan ibada ba ta inganta daga wanda aka kafiri, don ko yayi Allah bai buƙata. Sai ma ce fa idza aslama, amma idan mutum ya miƙa wuya musulunta, la yulzamu bi qada'i ma fatahu, ba a lazumta mishi ranka abin da ya gabata. Da za ku yi azumi rabi, ku kai 15 ga watan Ramadan, sai wani bawan Allah ya musulunta, to daga nan ne zai dora, ba a cewa dole sai ya ranko abin da baya. An gane ko? Da bai musulunta yanzu, to watan Ramadana kawai wanda Allah wajen mai wanda zai zuwa yanzu, ba a cewa sai ya kuma baya ya cika azumin shekarun da suka gabata. A'a, duk wannan al-islam ya jibbu ma qablahu, musulunci yana yanke dukkan abin da ya gabata gabanin ka musulunta. Shine malai yake mana akan cewa idan yan musulunta, to wannan ba a lazumta mai cewa sai ya ranka abin da ya kubuce masa ba. Shi wanda ya musulunta kawai zai ɗora ne, ko da ku tsakke wata Ramadan ne. An gane ko? Wannan shine sharadi na farko kenan. Na biyu, albulugu, balaga. Ba wanda an ka wajabta ma azumi, an ka ce dole yi shi, in bai yi ba Allah zai azabtar da shi, sai wanda yake baligi ne, ya kai shekarun balaga, ya yi maholki, Ya kai adadin shekarun da aka ce a addinin Musulunci idan mutum ya kai su ya ainihin a wannan alamomi da ke tabbatar da balaga sun tabbata gare shi, to sannan ne Allah tabaraka ta'ala ya wajabta masa azumi. Sai ma ce fala yajibu siyamu ala man lam yablugh, azumi baya wajaba ga wanda bai balaga ba, bai kai haddu taklif, shekarun da Allah yake wajabta ma mutum ayyuka na addini. Idan bai kai wannan shekaru ba, ba a wajabta masa ba. Amma in yayi don ya koya, don ya iya, an gane ko? Yau yayi, gobe bai ba, to wannan zai samu lada. An gane ko? Wasu suka ce kuma ladan tana nan ga wanda ya ɗora shi akan wannan training din, Allah zai ba shi wannan ladan, don shi ba a hara buɗe mai fali ba. An gane ko? Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah ya ce rufi alqalamu an thalathatin, an ɗauki alƙalami da ake rubuta ayyuka na bayu na ƙwarai ko miyagu, to shi an ɗauki alƙalami daga mutum uku, kwata-kwata ba a rubuta komai a kansu. An gane ko? Laifi in suka yi ba a rubuta, in ma sun kai aiki alkhairi su ba a rubutawa, nan ba a buɗe musu fayil ba. In ma an buɗe musu suka shiga wannan halin, to an ɗauki wannan alƙalami, an rufe kuma wannan fayil. Fa zakara minhum, sai manzo Allah ya ambata daga cikin su, sai ya ce as-sabiyya hatta yahtalima, akwai yaro ƙarami sai lokacin da ya maholki ya balaga kiran. Don haka kafin wannan shekarun, kafin lokacin ya maholki, to wannan ba a wajabta mai yin watan Ramadana ba. Walakinahu yasihu siyamu, sai dai ya inganta ya azumi min ghairil baligi, daga wanda ba baligi ba, law sama, inda zai yi azumin to ya inganta, ya samu lada, amma dai ba wajibi ne ba. Idza kana mutamayyizan, idan ya kai shekarun tamayyizi, ma'ana ya iya bambanta alkhairi da sharri. Malama suka ce shekarun tamyizi shine irin daga shekara 7 abin da ya kai 10 ko kuma abin da ya kama da shi. To in yayi azumi a wannan matakin, to ya inganta, azumin yayi, amma dai kuma ba a wajabta masa ba. Lokacin sahabbai sukan umurci ɗiyansu da yin azumi, an gane ko? Saboda riyada, don su koya musu. Idan yaro ya nemi ruwa sai a bashi ya sha, in kun bai nema ba ya yi haƙuri ya daure har ini ya ƙare kuma shi kenan. An gane ko? Ya loki. In kuma ya ce a baba ne ruwa ya ne gaji, sai a ɗauki ruwa a bashi. Mala ya ce wa yanbaghi li wali amrihi an ya'murahu bisiyami, ya kamata ga majibincin yaro, babansa ko wanda ke zama matsayin babansa ko iyayensa, su umurtai da yin azumi. Ya kamata, ba cewa an kiyawa ba, ya kamata ka umurci 'ya'yanka da yin azumi ko da ba su kai shekarun balaga ba. An gane ko? Li ya'tadahu wa ya'lafahu wa ya'lifahu, dan su saba kuma ya zama musu jiki, su yi training din shi. An gane ko? Wannan ya kamata. Bai kai shekaru ba, ka ce wane tashi, lokaci yayi, kai ma ka ɗauki azumi, sai ya ɗauka. Allah ya ba shi iko yayi ɗaya ko yayi biyu, sai ka ce to yanzu kan za a huta. An gane ko? Gobe ba za ka ɗauki azumi ba, banda gobe ma ba za ka ɗauki azumi ba, sai bayan kwana 3 sannan za ka ɗauki azumi. Kaga yayi ɗaya, sai shi marmari kame a sake bashi umarni, ana bashi kuma sai ya dinga jin daɗi don wancan lokaci yayi. Shine a lokacin da muna yara sai ga mama ya to shi na lisan yana cewa ai azumi kaza yayi, ai azumi na 3, ai azumi na 5, dan daɗi yake ji. An gane ko? To ana nan za ka ga idan wannan shekara yayi 10, shekara mai zuwa zai yi ƙoƙarin yin 15, wata shekara ma sai ya ji yana iya 20, kai wasu shekara ma sai ga bai balaga ba, amma kuma yana iya dauriya ya azumin gaba ɗaya, saboda ya riga ya saba, ya samu riyada, ya samu training ga rayuwarsa. To irin waɗannan ayyuka na alkhairi ana son musulmi su riƙa koya ma ɗiyansu, ƴaƴansu wannan. Kamar zakwa masallaci, ya kamata dukkan wanda Allah ya ba ƴaƴa ya riƙa kulawa da wannan ɗabi'ar. Lokacin sallah yayi, ka ba su buta su yi alwala, su biyo ka su to masallaci su yi sallah, su bi jama'i su ma su ga yadda ake yi. Idan ka saba musu da wannan ɗabi'a, wata rana ma in ba ka nan za ka sun ce mama a ba mu buta mu yi Allah mu je masallaci. An gane ko? Dan sun saba an ba su wannan training. Amma ka saki yara kawai ba ruwanka, Ko da magarba kai yaro na hilin ƙwallo. Allah ya kare mu. Ayyuka na alkhairi ana son mu riƙa sa ƴaƴanmu gaba wajen aiwatar da waɗannan ayyuka, ko da ko ba su balaga ba lokacin da abin akwai lokacin abin zai amfane su. Sallah, akwai wata ɗabi'a da aka sallah idan mutum ya saba da yin ta tun yana yaro, to babu shakka za ta zama shi jiki. Ba ɗan ƙaramin wani yanayi da shiga ba ya je na yawa laƙantar da sallah. Amma an bari ba a kulawa, yaro har ya girma, har shekarun sun zo mana balaga, amma kuma bai da sallah ba, baka taimaka masa ba. Kana ba shi training, sai ka tarar da wannan abin ya zama masa jiki, ya ɗabi'antu da wannan ɗabi'a. Ko kana nan ko baka nan ma zai je shi. Allah ya taimake mu. To shine sai mala ya ce akwai balaga. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala ya ce ka koya masa saboda su iya sabawa da irin wannan ɗabi'a. Abu na uku shine al'aqalu. Sharadi na uku shine hankali. Sai da hankali Allah yake karɓa azumi. Sharaɗin azumi ka yi shi Allah ya karɓa sai in akwai cikakken hankali. Ba azumi ma, kowace irin ibada da za ka wa Allah, Allah bai karɓar ibadar mahaukaci. Don shi addinin musulunci addini ne da ya zo da wato ayyukansa na hankali ne. Shine sa komai ma za ka ji Allah yana jan hankalin bayan Allah, zai ce la'allakum ta'qilun, dan ku hankalta. Allah ya ba ku hankali ne dan ku iya bambanta abin ƙwarai da mummuna. To lokacin da aka waye gari ba hankali, ba ka iya bambanta alkhairi da sharri. To ta yaya za ka wa Allah ibada ya karɓa? Daga lokacin da ka samu kanka cikin wannan halin, to Allah ya ɗauke ma alƙalami. Sakamakon da za a baka hankulin da kai ta yi da haukar har Allah ya karɓi rayuwarka. An gane ko? Fala yajibu siyamu alal majnun, azumi baya wajaba akan mahaukaci. An gane ko? Wal ma'tuhi ko, da wanda yake a yana cikin ɗemuwa ya rikice, kaga shi ma tamkan ma hankali yake, bai da hankali, yana cikin rikici. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah ya ce rufi alqalamu an thalathatin. Mana ya sake kawo wancan hadisi da ya karanta mana a matsayin hujja. Fa zakara minhum, ya ce sai manzon Allah ya ambata al-majnun. Daga cikin su wanda aka ɗauke ma alƙalami, manzon Allah ya ce akwai mahaukaci. Ba za a rubuta komai nashi ba hatta ya fiƙa, sai lokacin da ya saku daga wannan haukar ya warke, Allah ya bashi lafiya. Sharaɗi na huɗu shine as-sihhatu, lahiya. Sai kana da lafiya ne za ka yi azumi Allah ya karɓa. In baka da lafiya, Allah ya ɗauke ma azumi har sai lokacin da ka samu lafiya. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda yake akan rashin lafiya, azumin ya zo, ga lokaci ya zo ana yin sa, amma kun baka da lafiyar yin azumin. Don haka ga kai ne zaka san rashin lafiyar da kake ɗauke da ita. Ba iyakance ma aka ce sai wadda ta kai manzili kaza ba, a kai da zaka yi azumin, kai ka san rashin lafiyar da ke bari kai azumi da wanda baya bari kai azumi. Shi dai Allah ya ambaci azumi mutlaqan, kowane ai ya ambaci ainihin rashin lafiya kowane ne, amma kai ne zaka iya tantance kanka azumin da kake a rashin lafiyar da ke bari kai azumi ko rashin lafiyar da baya bari kai azumi. Don haka in baka da lafiya, to Allah bai wajabta ma yin azumi ba, sai ka aje fa'iddatun min ayyamin ukhar. Allah ce sai a lisafa a cika azumin a cikin sauran kwanaki wanda ke zuwa wanda ba cikin watan Ramadan ba. Saboda cikin watan Ramadan ka samu matsala da rashin lafiya, ka aje azumi. An gane ko? Faman kana maridan, wanda ya kasance rashin lafiya ne, la yutiqu siyama, baya samun dama azumi, lam yajib alaihi, to shi wannan bai wajaba gare shi ba. Wa in sama, in ko ya daure yayi azumi, sahha siyamuhu, to azumin sa ya inganta. An gane ko? Estoma gare ka ta baki yan Niger, amma kuma sai ka ji estoma ɗin nan ba ta iya hana ma azumi, sai ka daure kai azumin ka, to azumin ka ya inganta. In ko ka ji estoman nan ta matsa, ma'ana ulcer ta matsa maka, ba ka iya yin azumin, Allah ya sani. Sai ka aje azumin sai lokacin da Allah ya baka lafiya, sai ka ranka. Ranka ake yi. Za ka tarar da mutane wasu na ta bugo, wasu na ta ainihin tambayoyi, shi wa'yan mutum bai lahiya bai azumi ba, ya za a yi? Ce so da yi, a ce so da kai, ƙato da kai, ka ce so da kai. Rashin lafiya na gitta ma ya hana ma azumin. To Allah ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhar. Kai baka cikin wanda aka ce za su ce suwa. Tsoho wanda ya tsuha, shekaru sun kama, al'ajuzu wal ajuza, tsoho da tsohuwa shekaru ya kama, su ne aka ce su ciyar, su aji azumi. Amma ba kai ƙato da kai ba dan ka samu Allah ka ce wai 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 har tambaya haka wai za ka ranka. To in baka ranka sai ka mi? Sai ka ciyar kawai shi kenan, ba azumi. Kai rangwamen da aka yi maka aje lokacin da kake cikin matsala, sadda Allah ya baka lafiya ka je ka ranka. An gane ko? Shi ko wannan tsohon da tsohuwa wani rashin lafiya ne wanda bai da lokaci, ko sha da magani, bai da magani, sai mutuwa. Shi ne aka yi ma rangwame ya aje azumi a kullun a ciyar da miskini, kuma babu ranko a kan shi. An gane ko? Sai ma da ce liqaulihi ta'ala wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Mun karanta wannan aya ko? Sai ce fa idza zala al maradu, idan rashin lafiya ya gushe, kaje kai bawon Allah, idan rashin lafiya ya gushe, wajaba alaihi qada'u ma aftarahu min ayyamin. To ya zama wajibi, dole ne ya ranka abin da ya ci abinci a cikinsa na ranakun da ya ci abinci a ciki wanda bai azumi ba, sai ya ranka wa'annan kwanakin. Don haka Allah ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhar. Sharadi na biyar, al-iqamatu, zamowa gida, kana gari ba kan tafiya kake ba. In kan tafiya kake kuma, to wannan kai ma kana cikin wanda Allah ya wa rangwame, ka aje azumi har lokacin da ka dawo daga tahiya. Idan azumin watan Ramadan ya wuce, sai ka ranka abin da ya kubuce maka. Wannan in ka so, an gane ko? In kuma baka so ba, ka ji kana iya tafiya da azumi kuma, alhamdulillah, kuma shi kenan azumin ka ya inganta. Lokacin manzon Allah an yi tafiya, ya ce fa minna as-sa'imuna wa minna al-muftirun. Daga cikin mu akwai masu azumi, akwai masu cin abinci a cikin tafiya kuma tare manzon Allah. Aka zo wani wuri, rana ta yi kai rana, zafin rana kai zafin rana, aka ce a tsaya a buga tanti, a buga runhunoni. Ana tsayawa, marasa azumi suka tashi su Allah kuzari da mago, suka yi ta aiki, suka yi ta aiki. Manzo Allah ce zahabal muftiruna al-yawma bil ajr. A yau fa waɗanda suka ci abinci a cikin tafiya sun kwashi lalasan barku, dan ku kuna cikin azumi ba ku yi wannan aikin. An gane ko? Shi ko mai shan ruwa ne, mai cin abinci ne, ƙarfi yake ji. Don haka ana tsayawa sai aka kamo a yi ginanan, a ɗauko wannan ice, a sara wannan ice, nan take suka haɗa ainihin abin nan inda za a shiga a huta. Su ko a lokacin da masu azumi zafi ya yawa, suna cikin wani hali. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana cikin tafiya, ya tarar da wani gungun bayan Allah an kewaye wani bawan Allah la kwance. Ya ce me ke faruwa? Aka ce ai wani ne adda azumi, amma ga hanan ya so me saboda wahalar azumi. Sai ce bai tare da mu yin azumi a cikin tafiya. Don me Allah ya ɗauki maka kai azumi cikin tafiya? To wannan yana nuna kowanne daga cikin su mutum ya yayi. Sahabbai sun yi tafiya da annabi suka ɗauki azumi a cikin tafiya kuma. Sahabbai sun yi tafiya da annabi suka aji azumi, suka ci abinci kuma tare da annabi. Kowanne an yi tare da annabi. Da haka kowanne kai yayi. Wancan rangwame daidai Allah ya maka. In za ka je nan zuwa Kano ko nan zuwa Sokoto, ka ji kana so sai ka aji azumi, sai ka je ka dawo.
Mallam, duk da ni'imar da gare mu can da su ba su da ita.
A ni'ima?
Na'am.
Ko wani ni'imar da aka gare ko Allah bai ce ai in ni'ima ta same ku ba ku aji ku yi azumin. Wannan rangwamen ne dai har ila yawmul qiyamah shi nan. Ai rangwamen ne yake sa muna yi. Amma kai kuma baka dora mutane ka ce tun da kuwa rangwamen dole sai ka azumi. Amma in kai kaddibi rangwamen ka ɗauki azumin ka, alhamdulillah, kaddibi yanayin da kuka ciki yanzu, kila motar da ka shiga AC gare ta ma, an gane, in ka zo can Sokoto kila ma in za ka tsaya akwai AC ko akwai fanka, babu wahala, babu kaza, kaddibi wannan ka ɗauki azumin kuma wannan ba kai lahi ba. An gane ko? In kuma ka ga mutum ya ce a'a shi zai aje azumin sa, To karka ce mai dole sai yayi azumi, don wanda ya wajabta mai azumi shi ya kame wannan sauƙin. Allah ya gafarta mana. Fala yajibu siyamu ala al-musafir, ba a wajabta azumi akan wanda ke cikin tafiya ba. Kuma malamai suka ce tafiya da duk take wajabta yin kasaru, to tana wajabta aji azumi in kana so. Liqaulihi ta'ala: wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Yace saboda Allah ya ce wanda ke kan rashin lafiya ko akan tafiya, to ya aji azumi sai ya ranka ya a cikin wasu kwanaki na daban. Falau samal musafiru, da matafi zai yi azumi, sahha siyamuhu, to azumin sa ya inganta. Ba a cewa dan mi kai azumi kuma ka kama haya ka je Kano. A'a, in kai azumi, azumin ka ya inganta. Aw ala safarin wa yajibu alaihi qada'u ma aftarahu fi safar. Amma ya wajaba ya ranka azumin da ya sha, kwanakin da ya sha azumi ya ranka su bayan wace watan Ramadana. Kar ka ɗauka cewa shi ma an amana ya sha banza ne. Na shidda, alkhulu min alhaidi wan nifas. Sharaɗi ne ya zamanto mace ta yohintu daga ainihin jinin haila ko biki. Ba ta azumi sai in ba ta jinin haila ko biki. In tana cikin haila ko biki, to wannan sharaɗin ya faɗi, ba ta yin azumi, don ko ta azumi Allah ba ya karɓa. Falha'idu wan nufasa, malace mai haila da masu biki, la yajibu alaihim as-siyam, azumi bai wajaba gare su. Duk matar da ta waye gari a watan Ramadan tana cikin jinin haila, ko kuma Allah ya kawo mata haihuwa, to Allah ya ɗauke mata wannan azumin sai lokacin da watan jini ya ɗauke mata. An gane ko? Wannan rangwame ne daga Allah. Bal yahrimu alaihima, haramun ne ma su yi azumi su. Kaga ba irin mai taya ne ba. Shi mai taya in ya azumi an ce haramun ne? Ba ce haramun ne ba. Wanda ke kana shi lafiya an ce in ya azumi ya haramun? Ba ce ya haramun ba. Amma wanda matar da ke cikin haila ko nifas, in ta yi azumi ta yi haramun. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ya ce: alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum? Shin ashe bai kasance a addinin musulunci ba idan mace ta yi haila ba ta azumi ba ta sallah? Ai haka al'amarin yake. Fadhalika, manzo Allah ya ce wannan ai min nuqsani diniha, yana daga cikin tauyewa addininta. Ita mace tana daga cikin sha daga cikin tauyewa addininta, ba ta cikakken addini, addinin tawayye ne. Idan watan Ramadana ya zo, kai ba ka ko tunanin haila, ko ba ka tunanin duk abin da zai kama na ga azumin. Ita ko azumin watan Ramadan na zuwa, ta tabbatar da wahala ba ta sha wannan azumin ba in ba ciki gare ta ba. Ta tabbatar da sai ta samu nukusan, akwai tauyewa dole, ko harkon Ramadan ko tsakiyar Ramadan ko ƙarshen Ramadan sai an samu wannan jini. An gane ko? Haka nan ma in tana ciki, tana tunanin watakila a watan Ramadan za ta aihu, ta tabbatar da tana aihuwa ta samu na ga wannan watan, dole ta sha azumi daga bai ranka. An gane ko? To shine sai manzo Allah ya ce ai wannan shine nuqsan, tauyewar addini ita mace. Wa yajibu alqada'u alaihima, za su iya ranka, mai haila da mai biki za su ranka. Liqauli Aisha radiyallahu anha, saboda maganar Aisha ummul mu'minina, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace: kana yusibuna dhalika, wannan al'amarin na jinin haila da biki yana samun mu, mu matan annabi ko kuma mu matan sahabban annabi, a lokacin da annabi yake raye, wannan yana samun mu, muna samun kanmu a cikin jinin haila ko biki. Fa nu'maru bi qada'i sawmi, sai a umarce mu da ranka azumi bayan mun sha azumi. Amma wala nu'maru bi qada'i salati, ba umarta mu da ranka sallah. Ita sallah ba a rankawa, amma azumi ana rankawa. Mai haila da mai biki suna ranka azumi. Anan za mu tsaya, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala.
Abinda muka ambata daidai, Allah ya albarkace shi, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka karanta akan kuskure, muna roƙon Allah ya gafarta muna kuma ya shafe shi a cikin zukatan sauran bayan Allah. Muna kuma tawassuli da wannan zaman da muka yi na karatu, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala dukkan abin da muke jin tsoro, Allah ya aminta da mu shi, Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da wannan jiha tamu da wayannan garuruwa namu baki ɗaya. Abin da muke fama da shi na ainihin matsalolin rayuwa, muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi a rayuwarmu, Allah ya kawo mana sauƙi a dukkanin inda muke gaba ɗaya. Allah ya tabbatar da alkhairi a gare mu. Subhanakallahumma, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.